Shahararren malamin addinin Musulunci Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi wani rubutu a shafinsa na Facebook yayin da yake kira ga gwamnati da ta tsawaita wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe domin halin da al'ummarmu take ciki, musamman na ƙauyuka. Cikin rubutun nasa malam ya fara da cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yakan zo da abubuwa masu daɗi da marasa daɗi a rayuwa don su zamanto jarabawa ga bayinsa, domin ya bayyana waɗanda suka fi kyautata ayyukansu. Wajibi ne ga dukkan musulmi ya riƙa halatto da wannan ma'ana a zuciyarsa duk sanda ya ga an shiga wani yanayi baƙo a rayuwa, ya yi kuma ƙoƙarin cinye wannan jarabawa. Hukumar samar da takardun kuɗaɗe ƙarƙashin Babban Bankin Ƙasa tare da sahalewar shugaban ƙasa sun yi tunanin sake fasalin wasu takardun kuɗaɗen Najeriya domin wasu mas'aloli da suka hango da kuma magance wasu matsaloli. Muna masu kyautata zato cikin wannan ƙuduri nasu, muna kuma fatan a yi nasara cikin hakan. Amma duk da haka, wajen tabbatar da wancan kyakkyawar manufa, talakawa a Najeriya sun shiga cikin wani mawuyacin hali kuma mai ban tausayi, musamman a ƙauyukanmu na arewa. Don haka muna roƙon hukumar da wannan abu ya shafa da su duba halin da jama'a suke ciki, su amsa kiraye-kirayen al'umma na ƙara wa'adin da suka saka na dakatar da karɓar tsofaffin kuɗi, ko kuma su yi wani tsarin gyaran fuska don fitar da al'umma daga wannan ƙangin mawuyaci. Shugabanci na ƙwarai har koyaushe yana aikata abin da zai sauƙaƙe wa al'umma rayuwarsu ne ta yau da kullum, da kuma sama musu walwala a harkokinsu, da gujewa jefa su cikin tsanani da wahalhalu. Fatanmu hukuma za ta duba wannan lamari da kuma yi abin da ya dace. Allah ya musu kyakkyawan jagoranci, ya ba mu zaman lafiya da arziki mai ɗorewa a ƙasar mu, amin.